Gari ya waye.
Masu kallon mu, marhaban bikum, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a teburinmu na Gari Ya Waye. Barkanmu da safiya, da fatan kowa ya wayi gari cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda al'adar wannan rana ta tanadar, a teburin Gari Ya Waye muna tafe da littafin shirye-shiryenmu inda dabarun sana'o'i na ciki, kuɗi da ke magana yana ciki, sannan kuma da faɗin ra'ayinka, inda muke jiyo ra'ayoyinku domin mu zo mu yi namu sharhin a kai. Da fatan za ku kasance tare da mu. Za mu gabatar da shirin tare da abokin aiki na Abba S. Boy.
Hajiya Maryam, an tashi lafiya?
Barkanka da shigowa.
Barka dai.
An tashi lafiya?
Ya hutun ƙarshen mako?
Alhamdulillah.
Da
Wato Bahaushe yana cewa tsakanin ɗan adam da kuɗi. Ka san waƙa ce.
Waƙa ce ma, an yi waƙa akan. An yi waƙa akan.
Ka san wata alaƙa ce mai ƙarfi tsakanin ɗan adam da kuɗi, wanda kuɗi yana shiga tsakanin abokanai, yana shiga tsakanin 'yan uwa, yana shiga ma tsakanin iyaye da 'ya'yansu.
Sosai. Ƙwarai.
Wanda a wannan lokaci zaka ga an shiga wani ƙarni da ban ce ba a yi da ba, amma yanzu ya fi yawa. Zaka ga akwai relationship da yake mutum yana da relationship da kuɗi more than yanda yake da shi ma da iyayensa. Zaka ga a gida, in a family, har jira ake yi mai gidan ya ba da waje saboda ɗan dukiyan nan da ya tara a raba kowa ya hanyarsa.
Sosai. Ƙwarai da gaske. Kuɗi yanzu ya zama wani necessity a rayuwarmu na yau da kullum. Duba da yanayin misali yanda economy ɗin yake tafiya, yanda tsadar rayuwa yake tafiya, son kuɗi ya ƙara yawaita a zukatan mutane.
Sosai.
Wasu na neman kuɗin nan yaƙi halak yaƙi haram. Wasu kuma sun jajirce wajen su ga sun tsaya akan halak ɗin nan. So ta ɓangaren maganan da kika yi, wasu suna akwai wayanda burin su iyayensu su faɗi domin su samu gado, suna nan da yawa.
Sosai.
So amma sai nake ganin wani lokacin kaman it has to do with yanda iyayen suke da 'ya'yansu. Wani kuma lokacin maybe uban ne maybe irin ya matsa hannu sosai.
An samu ƙarancin wadata a gidan.
Kin gane? Ko kuma a'a, maybe ina miki magana kamar ta ɓangaren wanda yake da kuɗi kenan misali, maybe ya matsa hannu da yawa.
Ai dama yawanci ta wannan ma ɓangaren ne.
Yawwa, ya matsa hannu da yawa, yaran nashi suna nan baya ba welfare, kin gane? So irin wannan sai kiga yara suna burin su ga ai dama baba kawai ya faɗi kawai mu samu samu gado.
Eh. Ya mutu kuma a samu kuɗin na araba. Sannan kuma wani abin takaici da zaka duba, yawanci, ba duka ba, amma yawanci zaka ga in an samu abin da ake so ɗin, an samu kuɗin an raba, zaka ga duk an samu kuɗi masu yawa, amma ba a mu'amalantar su ta hanyar da ya dace.
Ƙwarai da gaske, shi ta inda
Ba ladabin amfani da kuɗin, sai kaga kafin ka ce me ya ƙare.
financial discipline yake shigowa ciki kenan. Akwai cases da dama na wa'inda misali iyayensu suka rasu aka bar musu millions of naira, amma bayan shekaru kaɗan sai ki zo ki ga mutum a ce miki wannan ya riƙe million, sai ki ce ƙarya ne, bai riƙe ba.
Ai wani ma baya kaiwa shekarun.
Misali, kin gane, akwai su da yawa, akwai labarai kala kala, cases kala kala. So mostly hakan yana zuwa da kisan mun saba faɗa, mun saba zauna da manya a nan gurin suna mana muna magana akan cewa ba samun kuɗin ba, ilimin amfani da kuɗin.
Tabbas. Amfani da kuɗin.
Kawai an ce kuɗin rai gare shi, dole ka tarere shi, da daga zanar ran nan ya mutu shikenan kuɗi ya riga
Musamman ma kuɗi irin na gado da ake yawan cewa albarkarsa ba ta da yawa a ciki.
bai da albarka da sauransu.
To ka gani, sannan kuma in aka kuma matsa ta ɓangaren su iyayen namu maza. Ka gane, in aka matsa ta ɓangaren su, sai in ce ka tafi ka bar baya da ƙura.
Sosai.
Saboda me? Abin da kake gudu is like yawanci ni in zan duba ta ɓangaren su, kamar kana ƙoƙarin ka ba family ɗinka wani ladabi ne na rayuwa. Amma kuma an gama wannan ka tafi ka bar dukiya, kuma ba a yi amfani da ita ta hanyar da ya dace ba. Kai baka ci ba, kuma ka tafi kuma ba a yi maka amfani da ita ta hanyar da ya dace ba.
Kin kaman su kuma kin kamar da na ce ne, duka dai aje a dawo, it has to do with alakan ɗa da uban shi misali.
Of course.
Idan uba ya ja ɗan shi a jiki, ya so shi, ya ba ya kashe mai kuɗi a misali ta fannin ilimi da sauransu, ya rayu.
In fact, ɗan nan ba zai ma yi ji wai yana son ma mahaifin shi ya rasu ba ma, balle har ya ci gado, balle har a zo a ce yau an waye gari kuɗin nan an kasa tafiya da su ta hanyar da ya dace.
Yana da wannan sha'awar ba ma. An kasa wannan ɗinsu.
Masu kallo, a gurguje bari mu tsallaka zuwa ga shirinmu na farko a cikin jerin shirye-shiryenmu, wato Kuɗi Ke Magana. Idan kun shirya, mu je zuwa.
Lalle kana sauri. Wannan ladabi na kuɗi ya yi sauri ƙwarai da gaske. Amma dai kafin mu je mu ga ladabin kuɗi, bari mu fara zuwa mu ji kuma wace dabara ce yau a cikin sana'o'in namu.
Kisan maganan kuɗi muke shi ne. A cikin sana'o'in ba.
Masu kallo, bari mu tsallaka shirin dabarun sana'o'i don ganin kuma yau wani ilimi za mu kwasa.
To masu kallo, barkanmu da shigowa zangon dabarun sana'o'i, kuma maudu'in da za mu tattauna a yau shine e-commerce, kuma Dr. Abdulrazak Fage shine bakonmu na yau, da shi za mu tattauna wannan maudu'ai. Da fatan kun shirya kuma da fatan za mu amfana gaba ki ɗaya. Dr. barka da shigowa.
To, barkanka dai.
Da fatan kowa da kowa yana lafiya.
Malam Abba. Alhamdulillah.
A kamar yadda na buɗe shirin, maudu'in mu na yau shine e-commerce. Dr. idan aka ce e-commerce, me e-commerce yake nufi?
To, e-commerce yana nufin hada-hadar kasuwanci ko cinikayya ko musayar wasu muhimman takardu na kasuwanci ta manhaja ta kafar intanet. Shine e-commerce. Ma'ana kamar ka yi siyayya daga wata ƙasa ka biya ta intanet kuma a turo ma kayanka.
Kwarai da gaske. So tari nau'i nau'i, ma'ana types. Misali, e-commerce, based on ɗan ƙaramin research da na yi, akwai kusan types guda shida na e-commerce. Yeah, so zan so a ce mu fara buɗe su ɗaya bayan ɗaya domin masu kallo su ƙara fahimtar menene e-commerce ɗin nan. Na farko muna da B2B. Menene B2B?
Ina ganin an ba da misalai kawai, ko da ɗaya ko biyu ko uku, mutane za su fahimci abin. Shi ana duba suwaye a cikin ma'amala ɗin. Dan mutum ne da wata da ƙungiya koko da wani kamfani aka yi ma'amalar, ko kuwa mutum da mutum ne, ko kamfani da kamfani ne, ko a'a mutum ne kai za ka yi siyayya amma ba da kamfanin kake magana ba kai tsaye, kana magana ne da watakila abin da muke kira middleman, ma'ana ɗan kamasho, shi kuma shi zai yi magana da kamfanin.
Wani middleman. Ƙwarai.
To shi ne misali idan ka je ka ce B2B, ma'ana business da business, ma'ana kamfani da kamfani ne suke cinikayya.
Business to business, yes. Da companies.
Watakila wani kamfani na sana'anta abin da shi kuma wancan kamfani yana amfani da shi a kayan haɗi. To kaga wannan cinikayya ce tsakanin kamfanin sai ake cewa B2B.
Sosai. B2B.
Amma aka ce P2B kuma, kaga mutum ne ɗaya mai siya da kaya kuma zai siya a kamfani. To yana da wannan nau'ikan, amma kawai ana duba suwaye involved, ma'ana suwaye a cikin ma'amala ɗin.
Cikin wannan mu'amalar, ƙwarai da gaske.
Eh, shi ake duba.
To shin wannan salo na e-commerce, menene alfanun karɓan wannan salo? Misali, yawanci idan sabon abu ya shigo ma mutane, wasu sukan maybe they are too conservative, ba sa son su karɓi sabon abu. Shin wannan e-commerce menene alfanun karɓuwar shi gurin mutane?
To, ina ga kafin maganar alfanun, ka ce sabon abu. Watakila za mu iya ganin shi sabo mu a Najeriya ko a Afirka. Amma e-commerce za a iya cewa an fara shi tun a 1960s, tun sama da shekara kimanin 60.
Ƙwarai.
Amma sai dai a lokacin an fara shi ne kawai ta tura mahimman bayanai na hada-hadar kuɗi. Misali ko takardu da suka ƙunshi wani alkawari ko yarjejeniya ta kasuwanci ko abin da muke kira receipts, su kamfaninnika suke turawa a junansu. To kuma sai a shekara ta 1994 aka fara amfani da shi wajen harkar cinikayya. Akwai wata manhaja da aka yi da aka kirawo ta Net Market. An yi ta ne wasu kamar matasa ne suka yi, ake sai da CD, faifan CD a Amurka da wannan manhajar. Shi ne asalin da aka fara kuma cinikayya da ita.
Farko. Okay.
Kuma daga baya-baya sai aka zo aka samu irin su Amazon, su Alibaba, wanda duk su ma cinikayya ne.
Da sauransu.
Su kuma za ka siya abu ka biya ta intanet, su kuma sai su turo ma ko ta jirgin ruwa ne ko ta jirgin sama ko ta ƙasa, duk dai yanda ya kama.
Ko ta sama.
To ba wai sabon abu ba ne. Kaga ko da cinikayya akalla yanzu ana magana daga kimanin wajen shekara 30 kenan. To amma dai mu a nan Najeriya za mu iya cewa ko Afirka kusan yanzu abin yake samun gurbi.
Yake samun karɓuwa.
Kuma yana da fa'idodi da dama saboda na farko dai yana sauƙaƙawa wahalhalu da nauyi na kasuwanci. Baka da buƙatar misali yanzu da wannan abin a hannunka, baka da buƙatar sai ka kama shago kana biyan 500,000 ko 300,000 a wata.
Wannan tab ɗin za ka iya kawai ka siyo su zo maka.
Da wannan za ka siyo kuma da shi in kuma sayarwa kake za ka ɗora su a kan manhajoji ga su nan da muke da su na sada zumunta Da na kasuwancin mutane, mai siya in ya gani ka bada adireshin ka, ya kira ka ta nan din, ya turo da sako ku yi ciniki, ya turo ma kuɗin ka gani.
Kuma shi ma ba sai ya sha wahala ba, za ka iya amfani da delivery ya aika mai.
Yauwa. Watakila kana da ɗaki ɗaya a cikin gidanku ko a wani waje a store, watakila ma ba kayan ba naka bane, sai an yi siya din za ka je kai ma ka an so ka tura.
Sannan za ka samu naka.
So kaga ya sauƙaƙa ma kasuwanci, sannan yana yaɗa riba. Saboda me? Ai yana faɗaɗa koma na kasuwancin. Ba iya mutanen da suke iya ganin ka kake gani ba za ka yi ciniki da su. Mutane suna wata uwa duniya ma za su iya siyan kayayyaki a wajenka. Kaga ya faɗaɗa, kuma yana ƙara damammaki ga kai mai siyarwa da kuma masu siye. Ma'ana, idan aka ce iya kasuwanni da zan gani na zahiri ne, to ai iya abin da suke siyarwa, iya a nan zan zaɓi abin da nake so. To amma tun da yanzu akwai kasuwanni na duniya da zan iya bincikawa, za ka ga abubuwa da dama har ka ji wanne ne ranka ya kwanta.
Ka je nan, ka shiga nan, ka Har ka ma yi comparing, ka ce bari ka ga nan ya farashi shi yake, nan ya farashi shi yake.
Yauwa. Wannan ya yake, me ingancin su, duk gashi na ana rubuta, sai ka zaɓa ka darje, sai ka tura, kuma sai a aiko ma.
Ƙwarai.
So akwai alfanu sosai, kuma sannan yana samar da kuɗin shiga ma ga gwamnati.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. Shin akwai wasu matsaloli da suke tattare da wannan e-commerce ɗin? Idan akwai su, to wasu kalan matsaloli ne, kuma ta yaya za a shawo kansu?
To, akwai matsaloli, kuma matsalolin da suka fi yawa a harkar da ta shafi e-commerce su ne maganar damfara da zamba cikin aminci da ake yi na kafar intanet, da aka fi sani ko a misali a ce hacking ko scamming, yauwa, ko breaching na security, ma'ana kutse da za a yi cikin manhajarka, watakila a yabi kuɗi ko a account bankinka, irin wannan.
Ƙwarai. Ko scamming. Ƙwarai.
Wannan su ne kusan nau'ikan matsaloli da aka fi samu. To shi yasa kuma ƙasashe suke zuwa da tsare-tsare na amfani da shi wannan manhajoji da kuma da shi kanshi ma e-commerce ɗin.
Da wannan manhajoji.
Misali yanzu kama a Afirka, akalla ƙasa 32 cikin ƙasashe 50 na Afirka sun yi dokoki da suke kula da harkokin e-commerce. A Najeriya misali, akwai babban banki na ƙasa CBN, akwai dokokin shi da suke duk abin da ya shafi payment, electronic payment, ma'ana biyan kuɗi ta manhajar intanet, akwai dokoki da tsare-tsare da ya tanada. Sannan kuma akwai NCC, su ma duk wata manhaja da za a yi domin ta ba da dama a yi irin wannan cinikayyar, tunda da yawa za ka ga masu manhajar daban, kai mai siya daban, mai kaya da zai sai dama daban, amma kuma ita manhajar ta wasu ce daban su ma.
Ta wasu ce daban, ƙwarai.
To duk wanda zai irin wannan manhajar, za ka ga akwai sharuɗa da ka'idoji da ake basu, NCC tana basu kafin ma a basu lasisi. A yanzu a Afirka akwai akalla guda 264 irin wannan manhajojin, akalla a ƙasashe guda 23 a Afirka.
Manhajoji na sayarwa.
A Najeriya kuma mu Najeriya kusan mu ne gaba-gaba ma a Afirka wajen amfani da irin wannan manhajoji.
Ƙwarai. Ƙwarai da gaske.
Dan yanzu a Najeriya, abin da muke kira retail sales, ma'ana siyan kaya kai tsaye ga wanda zai amfani da kayan ya siya daga wajen mai siyarwa, akalla kaso 8, akalla kaso 6 cikin 100 muna yi ne ta wannan manhaja na intanet a Najeriya.
Wannan ta e-commerce, ƙwarai da gaske.
Tare da cewa in aka duba alƙaluma na duniya za mu ga kamar abin kaɗan ne. To amma fa a Afirka muna kuma gaba-gaba.
Ƙwarai.
Yawwa.
Shin wace rawa fasahar zamani take takawa wajen haɓaka wannan e-commerce ɗin?
To ai gaba ɗayan shi ma ya ta'allaka ne da fasahar zamani, shi yasa muka ce manhajar intanet.
Internet e-commerce.
Ta intanet ake yi, sannan kuma manhajoji ne, ma'ana softwares ne da ake yi, ake ɗora su akan intanet ɗin, wanda su suke ba da dama kuma a yi wannan tsare-tsare. Saboda haka gaba ɗaya fasahar zamani ce. Kuma daɗinmu da ita wannan fasahar zamanin, ba fa ta buƙatar wani zurfin ilimi. In dai za ka iya karantawa, za ka iya karantawa, za ka iya rubutawa, ko shi ma ba sai ka ƙware sosai ba, za ka iya amfani da shi.
Ƙwarai, inda za ka fahimta dai abin.
Za ka yi mamaki yanzu aka ga akwai waɗanda tun taso wasu matasa yanzu ba su taɓa yin makarantar boko ba. Wasu sun yi makarantar islamiyya ne ko makarantar allo, wasu wannan ɗin ma ba su yi ba. Amma za ka je ka tadda su yanzu yaran shago ne da POS a hannunsu. Za ka ba su katin ka su sa su cire kuɗin su daidai, za su cire katin ka su baka.
Ƙwarai da gaske. Za su saka, sun san ko.
So fasaha zamani ta sauƙaƙa, ba ilimi ake buƙata ba, kawai abin da muke kira horo. In aka ba ɗali yaro ko mutum horo na awanni ko na 'yan kwanaki, sai ya ga kawai zai iya aiki da ita.
Ƙwarai da
To masha Allah.
Masu kallo, bari mu je mu ɗan huta kaɗan, idan mun dawo za mu ci gaba. To barkan mu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu kake kasancewa tare da mu, muna tare da Dr. Abdulrazak.
Muke tattaunawa a wannan zango na dabarun sana'o'i shine e-commerce. Ku biyo mu a karo na biyu. Dr. barkanmu da dawowa.
Yauwa, barka ka dai.
Kamar yadda muka ɗauko bayani akan e-commerce, yadda fasahar zamani yake sauƙaƙe al'amura.
Na'am.
Shin ta yaya kake ganin ya kamata 'yan kasuwanmu su ci gajiyan wannan e-commerce ɗin?
To, ai tuni da yawansu wasu yanzu sun yi nisa suna cin gajiyar. Saboda da yawansu wasu suna tanadar matasa, ko da su ba za su iya gudanar da wannan abun ba, sukan ɗauki matasa aiki su buɗe fejina na wannan hanyoyi na sada zumunta da ake da su a intanet, suna tallata kayansu.
Mm.
Za ka je ma ka tadda shago ko a irin su kwarin ka je ka ga ba komai a ciki, kawai matashi ne a zaune da kwamfuta.
Mm.
Amma duk ga kayayyaki nan an sa a kan intanet, in kana so za a siya. Kuma akwai wanda suke tsaki na delivery, ma'ana wanda su aikinsu kawai a ba su adireshin ka su je su kai ma kaya.
Mm.
To gaskiya da dama sun yi, kuma za ka ga ko a masu tafiya da kusan duk wanda zai sai kaya a China ko zai siyo kaya a India sai ya tashi ya je da kanshi.
Ya je da kanshi ƙwarai.
To da yawa yanzu za ka ga wani idan ya je sau ɗaya sau biyu shikenan. Sauran kawai sai dai ya rinka magana ta intanet da kamfani, ya biya ta intanet, su turo mai rasiti da sauran alƙawura da aka yi duk ta intanet, ya tura musu kuɗi ta intanet, kayan shi kuma a turo mai su.
Da su. Kayan shi su zo.
So da yawa 'yan kasuwa sun ribaci wannan. Kuma ba wai iya siyo kayan ba ma, hatta wasu da kwastomominsu da suke a Najeriya amma a wasu jihohi, misali daga Kano za ka siya kaya, wani kwastoman ka yana Bauchi, shi ma ba sai ya zo ba, zai turo ma kuɗi za ka tura mai.
Wani ma ba ku taɓa haɗuwa ba.
Ba ku taɓa haɗuwa ba, za ka tura mai kaya.
Ƙwarai da gaske.
To ana gaskiya ana ribata, kuma kullum abin ana ƙara samun ci gaba.
Ƙwarai da gaske. Shin kamar yadda kai bayanin manhajoji da muke da su a Afirka gabaki ɗaya da kuma wanda muke da su a ƙasashen waje irin su Amazon. So tari mutanenmu sun fi samun kwanciyar hankali gurin amfani da manhajojin waje siyo kaya daga waje a maimakon namu na gida. Shin ya kake ganin za a iya shawo kan wannan matsalar misali?
To ai da yake abin da yake janyo haka shine har yanzu ba dukkan ƙasashen Afirka ba ne suka gama samar da dokoki da kuma kariya. A yanzu magana da muke, a cikin ƙasashe 54 a Afirka, ƙasa 20 ne kaɗai suke da abin da ake kira consumer data protection. Ƙasa 20. To kaga idan ka je za ka yi mu'amala da wani a wata ƙasar wanda su kuma a ƙasar babu wannan kariya ga masu siyan, wataƙila za ka iya haɗuwa da masu zamba cikin aminci.
Ƙwarai.
To irin wannan ne yake janyowa, amma da yawa za ga duk irin manhajojin da suke a turan su duk suna da wannan tsare-tsaren. In ka ga wani abu ya faru, kawai irin abu ne da ba yanda aka iya, kuma sannan za su bi diddigi a san me yawa, a san me abin ya faru.
A ƙwato maka 'yancinka.
To mu a nan da yawa gaskiya, kamar yadda na gaya ma, har yanzu ma yin dokar ma ƙasa 32 ce a cikin 52 suka yi. Sannan kuma ƙasa 20 ne kaɗai suke da wannan tsari na consumer protection. To sai ya kasance duk an samar da irin wannan tsare-tsaren, shine mutane za su hankalinsu zai kwanta, su samu nutsuwa da za su yi iri iya dukkan cinikai da za su yi da manhaja da take ta gida ce.
Ƙwarai da gaske. Doctor, wani lokacin a kasuwanci akan samu mutane idan suka sayi abu sai su maybe su ce ba sa buƙatan canji. Shin menene tasirin rashin karɓar canji musamman a kasuwanci misali?
To a canji shi ba wai a kasuwanci ba, dama a ɗan adam haka masana harkar halayya ta ɗan adam suke cewa yana mutum ne mai ƙyama ko gudu na canji. Saboda me? Za ka je akwai abin da muke kira a Hausa da ake cewa sabo turken wawa.
Ƙwarai da gaske.
Ma'ana in ka saba da abu kamar wani turke ne aka mama, ba ka so ka sauya daga shi.
Ba ka son ka sauya da shi.
To wannan halayya ce ta ɗan adam. To amma kuma idan mutane ana musu ana faɗakarwa, ana wayar da kai, sannan kuma suna ganin zahiri ga maƙocinka ko abokinka ya yi amfani da shi, kuma ka ga irin riba ko tagomashi da yake samu daga wannan, wannan yakan sa mutane suna sauyawa a hankali a hankali. Shi yasa na gaya ma abun yana daɗa karɓuwa ne, sannan kuma mutane suna ƙara nutsuwa da tsare-tsaren. Yanzu wanda a shekara 10 da ta wuce ko shekara 5 ma kafin a yi wannan musayar kuɗin da aka yi ta baya bayan nan, wanda ta tilasta al'umma da dama suka zawo suna amfani da wannan manhajojin da aka zo magana cashless.
Cashless.
Wasu shekara 3 da ta wuce idan ka ce mai yana da kaya a shago ka bashi kati a sa a tafa a ce kuɗin sun shiga, wani ba zai yadda ba.
Ba zai yadda ba. Ba zai yadda ba ƙwarai.
To amma yanzu kaga hankalin masu sana'a, masu cinikayya da yawa ya samu nutsuwa da abin. To haka kullum abin yake ƙaruwa.
Ake samun canji ƙwarai. Doctor, a wasu 'yan lokaci a baya akwai abu da gwamnati ta ƙirƙiro da shi, wato e-naira. Shin wannan e-naira ɗin yana da nasaba da e-commerce?
Sosai tana da nasaba. Kamar yadda ake maganar electronic commerce shi wancan, shi kuma wannan electronic money ne, electronic Naira. Duba da cewa kuɗin takarda gashi suna yawan lalacewa, suna ɗaukar lokaci kafin su canja hannu zuwa wani hannun. Idan electronics ne, yanzu nan ina da kuɗi, ina da electronic naira, yanzu zan tura ma, zaka tura wani cikin ƙanƙanin lokaci, sai ta karaɗe wurare da dama. Kuma wannan yawan hada-hadar shine ƙarfin tattalin arziki. Sai a ga yiwuwar a zo da maganar electronic currency. Kuma da yawa ƙasashe sun zo da tsarin ne saboda su yi wa tsari na cryptocurrency kishiya. Cryptocurrency tsari ne na kuɗi wanda ba gwamnati bace take tafi da shi, sannan kuma da yawa gwamnatoci ba sa sanin ma me yake je ya zo. To maimakon su bar abin a haka, sai suke zuwa da tsari na irin wannan electronic currency domin su yi wa wancan kishiya, a dawo kan tsarin da za su rinka ganin me yake zuwa ya zo. Shine asalin dalilin tsaro wannan na electronic currency.
Wannan
To kuma shi ma yana taimakawa wajen facilitation ko wajen ba da dama a gudanar da wannan e-commerce ɗin, ma'ana kasuwanci ta kan intanet cikin sauƙi fiye ma da wannan kuɗi da muke da su na takarda.
Ƙwarai da gaske. Gwamnati tana taka rawa a fannoni daban-daban na kasuwanci.
Na'am.
Shin wani rawa kake ganin gwamnati za ta iya takawa wajen taimaka ma 'yan kasuwa akan wannan tsari na e-commerce?
Tsari na e-commerce, to shine na farko ba da kariya. Ya zamana kada su bari masu zambo cikin aminci, masu kutse, musamman yadda Najeriya mun yi shura a duniya da irin wa'annan mutanen. To dole sai an ba da kariya.
Ƙwarai da gaske.
Mun ji za ka ji cewa an yi kutse cikin wani banki, an kwashi kuɗin mutane, an yi kutse kaza. To dole ne sai an ba da kariya na cyber security wanda zai kare dukiyar al'umma, mutane su ƙara samun nutsuwa da wannan tsari. Na biyu, shi kanshi intanet ɗin da mai ƙarfin gaske.
Ƙwarai da gaske.
Ba delay ba, kana jira ka tura kuɗi, kana jira yana ta running, kana jira ko ka tura ya dawo, ko ka tura kai bai dama ba, shi wancan bai je ba, wataran sai an kwana, wanda yana kawo husuma tsakanin abokan cinikayya ma, wannan yana kawo zargi da abubuwa da dama.
Yana ta dawowa. Shi bai je mai ba, a je a ta rigima a banki. Ƙwarai.
To dole sai an inganta ita kanta intanet din a ƙasa, an kuma tanadi security, sannan kuma a tanadi dokoki masu tsauri da idan mutum ɗaya aka mai hukunci, watakila wani ba zai yi sha'awar yi ba. Ina ga wannan za su iya taimakawa, da kuma ma samar da wutar lantarkin ma, saboda duk kuma wani abubuwan sun ta'allaka ne da wutar lantarki.
Ƙwarai.
To dole ne ana da buƙatar wutar lantarki. Ɗazu nake karanta ne ko yaushe nake gani a jarida, kamar wani tutiya ne ma gwamnati take cewa wai a yanzu mafi yawan sassa na Najeriya suna samun wuta awa 20 a yini. Na ce to yanzu wannan wani abin tutiya ne.
Abinda wasu ƙasashe sun riga sun wuce da 24 hours.
To abin tutiya ne a wannan zamanin, kuma duk abin da yake samar da wuta a duniya kana da shi a Najeriya.
Kana da shi. Ƙwarai.
To dole ne sai gwamnati ta tashi tsaye sun yi abubuwan nan da gaske. Kamar e-naira da kai magana, idan ka duba sai ka ga ba da gaske aka yi ta don ta kawo yauwa dama an yi ne kawai don a samu abin da za a samu, kuma an samu an tafi shi kenan.
Tunda yanzu maganar ta ma yayi shiru, ba ma ka jin ta. Kawai.
To shine babban matsalar da muke fuskanta a Najeriya, ba a yin abubuwa da gaske.
Ƙwarai. In an fara za a bari.
Ko don siyasa ko don abin da za a samu ko wani personal interest na wani shugaba, sai a zo a kawo tsari.
Ko wani personal interest na mutum. Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. Duba da yanayin lokaci, Doctor, a gurguje, wani shawara ya kamata a ba masu kallon mu na waje akan wannan e-commerce ɗin da bin tsarin e-commerce da kuma abin da ya shafi e-commerce gaba ki ɗaya?
Shine babban illar. To yana da kyau 'yan kasuwanmu su ribaci wannan tsari na e-commerce ko amfani da manhajoji na intanet wajen gudanar da kasuwanci. Saboda yana ƙara haɓakar riba, yana rage tsadar kasuwanci, yana rage nauyi da wahalhalu na kasuwanci, kuma sannan yana ƙara yawan abokan mu'amala.
Ƙwarai da gaske. To Doctor, mun gode da kasancewa tare da mu.
To ni ma na gode.
Allah ya taimaka. Masu kallo, shirin dabarun sana'o'i kenan ko kalla tare da Dr. Abdulrazak Fage. Bari mu je mu dan huta, idan mun dawo shirin Gari ya Waye zai ci gaba.
To madalla, shirin dabarun sana'o'i kenan, e-commerce. Duk dai ya la'akantu da maganan kuɗin, amma kuma wannan mun shiga technology.
Kin ga kamar sun shiga technology, saboda yanzu a halin da ake ciki yanzu zaki ga ai komai yanzu it has to do with internet, technology da sauransu.
Technology yanzu.
Kamar yadda muka yi bayani da shi, irin Mata a gida ma yanzu wa'inda ma misali ba su da shago, akwai mutane da dama wanda zaki ga suna kasuwancin nan ba masu da shago, amma shagunan suna da yawa yawa.
Ai ni sai in ce ma marasa ma shagon yanzu sun fi yawa.
So mutum kawai yana da wayan shi a gida, kawai zai iya siyo kayan shi misali daga gurare da ƙasashen waje da sauransu, ko kuma within ma kasan ma za ka siyo kayan ka, za ka kawo su, za ka musu hotuna, za ka dinga posting, kana faɗan prices ɗinsu. A haka sai ki ga mutane bai da shago amma kuma yana making a lot of money ta fannin business ɗin shi.
Sosai, sosai.
Kuma kin ga kaman a fannin e-commerce ɗin nan akwai su kala kala. Akwai customer to manufacturers, manufacturers to duka ga sunan daban-daban daban-daban wanda e-commerce ɗin nan yawa duka.
Relation. Tabbas, retailers to wholesalers, duka wannan relation ɗin. Wanda mu muna fa da yawa.
Muna da yawa.
Masu yin wannan ɗin a gida duk ga mu nan mu ne muna da yawa sosai.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Yanzu ba zan manta ba, masu kallo, matsala kuɗi ke magana.
Yawwa.
Idan kun shirya mu je zuwa.
Masu kallo, barkanmu da shigowa shirin Kuɗi Ke Magana, inda a daidai wannan lokacin muna tare da Dr. Aminu Idris Harbau, wanda zai mana bayani akan loan wanda mutane suke karɓa, wato bashi. Shin menene ma bashin kansa? Bari mu ji daga gare shi.
To, salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Dokta, barkanka da shigowa. Wa alaikum salam. In aka ganka an ga kuɗi, an ga kuma yanda mutane za su yi ma'amala da kuɗi shi kansa.
Kuɗi ke magana. To, alhamdulillah, mun gode Allah.
To masha Allah, kamar yadda na yi na buɗe a cikin shirin, farkon shigowar shirin na yi magana ne akan, za mu yi magana ne akan shin bashi da mutane suke karɓa. To Dakta, menene mahangar bashi a menene shi kansa bashin, ma'anar shi bashin a mahangar mutane da kuma binciken masa.
Assalamu alaikum. Kamar yadda aka sani, bashi wani kamar ɓangare ne na rayuwar ɗan adam. Don to ai a Hausa suna cewa ma bashi wai hanji ne.
Shi bashin yana cikin kowa kenan.
Yana cikin kowa, da mai kuɗi da talaka.
Na'am.
Kowa yana karɓar bashi. Amma menene bashi?
Na'am.
Bashi kamar ka nemi kuɗi ne ko wasu kayan biyan buƙata a wajen wani domin biya buƙata ta gaggawa da kuma tunanin biyan wannan abin da ka karɓa a wani lokaci na gaba.
Na'am.
Shine bashi ai.
Shi ne bashin gabaki ɗaya.
Shine bashi.
A mahangar mutum kenan.
Eh, a dukka in ka ɗauke shi ai maganar guda ɗaya ce.
Har binciken masanan gaba ɗaya da ya bayar?
Eh, duk abin da zaka karɓa domin biyan buƙatar ka a yanzu, kuma ba tare da tunanin wannan abin da ka karɓe shi zaka biya ko zaka mayar da shi a wani lokaci na gaba.
Duka. Na'am. Na'am.
To wannan abin shine bashi, ko da an jima ne zaka mai da shi.
Dakta, mu kalli yadda shi manufofin bashin kansa suke.
Na'am.
Menene manufofin bashin suke?
To manufofin bashi za mu iya kasa kan manufofin gida biyu.
To.
Akwai manufofi na mutumin da yake kamar talaka. Dalilin da yasa talaka yake karɓar bashi daban.
Na'am.
Dalilin da yasa masu kuɗi suke karɓar bashi daban. To za mu iya kallon su ta hanyoyin guda biyu. Amma yawanci talaka in ka ya karɓi bashi, to yawanci talaucinsa ne ke sa ya karɓi bashi.
Na'am. Shi kuma mai kuɗi fa?
Shi kuma mai kuɗi kuɗinsa ne suke sa ya karɓi bashi.
To yaya kuma ake ƙara mai kuɗi kuɗi ta ɓangaren bashi?
Eh, a ƙwarai, ai shi saboda yana da kuɗi ne shine dalilin da yasa zai karɓi bashi. Amma shi kuma talaka rashin kuɗin shine ke sa ya karɓi bashi.
Na'am.
Bari mu kalle shi ta hanyoyi guda biyu.
To.
Shi talaka in dai kika ga ya karɓi bashi, to ya shiga matsala ne.
Na'am. Ba yadda zai yi sai ya karɓi bashi.
Babu yadda zai yi. To tunaninsa hanyar da zai fita daga cikin wannan matsalar shine ci bashi. Shi kuma bashi a talaka, duk lokacin da kake cikin talauci kuma ka ci bashi, to maimakon ka fita daga matsalar, to ƙara shiga kake.
Na'am. Ka ƙara. An zo gurin dama tambayar da nake so in yi maka kenan.
Masha Allah.
Kana cikin shi talaka.
Baki tambaye ni su masu kuɗi ba fa.
To ai za a zo nan gurin, ina ga kamar baka gama mana bayani akan shi talakan ba.
Na'am.
To idan ya karɓi bashi kuma hanyoyin da zai bi ya sarrafa su kuma ya biya fa?
To ai saboda shi wani abin da ake ce consumer loan yawancin talaka yake karɓa.
Na'am.
Wato bashin da zai biya buƙatarsa, ko ya ci abinci, ko ya sai mota, ko ya biya hayar gida, ko ya biya kuɗin makaranta, ko ya sai wani takalmi mai kyau.
Na'am. Na'am. Babu abin a ƙasa.
Babu, yauwa, kashewa kawai za a yi. To tunda kashewa za a yi, to halin da kake ciki yanzu baka da inda zai baka kuɗin da zai biya ka wannan buƙata.
Na'am.
Sai ka kwaso wani, sai ka ƙara ɗora kanka. Kuma su ma wannan ba haihuwa fa za su yi ba, kashe su aka yi.
An ƙara shiga cikin damuwa.
So shi sa shi bashi a talaka ƙara shigar da shi yake inda ya kamata, rami Na talauci.
To mun ji na talaka.
Na'am.
Bari mu koma ɓangaren masu kuɗi.
To shi mai kuɗi saboda kuɗinsa ne yake sa ya karɓi bashi. Me yasa muka ce saboda kuɗinsa?
Na'am.
Idan mai kuɗi ke ga ya karɓi bashi, to ya dubo ya haska ya gano wannan abin da zai karɓa zai ƙara haifar da wata dukiya ne.
Na'am.
Zai ƙara haifar da wasu kuɗin ne.
Tunda dama yana da wasu kuɗi. Mm.
Eh, zai haifar da wasu kuɗi. In ko ba dan ya haifar da wasu kuɗin ba, baya karɓar bashi. Yawanci bashin da masu kuɗi suke ba za su karɓa ne su ci abinci ba. Ba su karɓi yawwa, sai dan su haifi wasu kuɗin ne.
Sai dai su ƙara juyawa.
So saboda haka su ƙwararru ne ainihin wajen kiwon kuɗi ai.
Ha, saboda sun san yadda suke sarrafa kuɗi da kuma yadda abubuwan kuɗin suke tafiya.
Sun san yadda za su sarrafa shi. Na taɓa jin firar wani hamshakin mai kuɗi a Najeriya, aka ce me matsalar ka, sai ce saboda baya da kuɗi ne.
Na'am. To dokta, mu kalli ka'idojin shi kansa bashin.
Na'am. To
Menene ko na musamman?
gaskiya ne, gaskiya ne.
To bari mu kalli ɓangaren.
A ka'idar bashi za mu kalle shi ta su biyu, wanda ke karɓa da kuma wanda shi zai karɓa ɗin.
Na'am.
Misali ni na tashi zan karɓi bashi.
Na'am.
So abin da ya kamata in fara duba shi ne, idan na karɓi wannan bashin, ta ina zan biya shi?
Na'am.
Me nike da shi wanda zan yi wanda zai bani damar na biya wannan bashin?
Ka san a ban katse ka ba, akwai mutane da dama waɗanda suke ba da musamman ma idan bashi zaka karɓa ta banki haka ko kuma ta duk inda ake karɓan bashi, abin da suke fara dubawa idan za su baka bashi, sai sun duba a gidan kanka kake zaune da kuma wasu abubuwa da wanda ya kamata a ce an baka bashin.
Eh,
To shi ma duk yana ciki?
Eh, dama yasa nace za mu kalli wanda su suke karɓa da kuma su wanda suke bayarwa.
Na'am.
Kamar banki, ba ma banki ba, ko a unguwa.
Na'am.
Kamar yanzu ni malam makaranta, an san kila bana da miliyan 10 a banki na.
Na'am.
So idan na je ina neman miliyan 50, a unguwar ma ba za su bani ba.
Na'am. Na'am. Mm.
Banki da za su duba account ɗina su ga yadda kuɗi suke shiga suna fita. Za su duba su ga ato ya me yake zuwa yana dawowa.
Mm.
Ai kafin a baka bashi, duk wanda ke bashi ko da naira 10 ne, ya ga shin kuɗin za su iya fitowa?
Mm.
Idan kuɗin ba za su iya fitowa, to da yawanci suna ba da bashi su ce to gashi nan, ko ba komai zan tsaye da shi ba zai ƙara zuwa ba.
Wani ma daga yanayin jikinka da kuma yanayin kayan da ka saka.
Yawwa, yawwa.
Ana kalla an san cewa kuɗin an baka zai fito.
Eh, a ga mai hankali mai ba da bashi baya kallon kayan jikinka.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ayo ai yanzu komai akwai.
Akwai packaging kenan.
Yawwa, akwai packaging. So baya kallon katin tumbinka ko kaza ka da wanda ya san har ilimi na kuɗi kenan.
Mm. Na'am.
Abinda zai kula shi da wacce irin harka kake yi wadda kuɗinsa za su fito.
Mm.
Shi zai duba.
Mm.
Ma'ana in shago kake da shi, wannan shago in ka zazzage shi gaba ɗaya zai iya dawo da kuɗi na?
Mm.
Eh, a idan babu gidanka in aka ɗaga shi aka buga shi kuɗi na za su fito?
Na'am.
To amma duk ya duba haka zai ce maka ai wallahi babu kuɗi.
Abubuwan da dama.
Mm.
Dakta, matakan karɓan bashi da kuma biya.
Na'am. Kamar yadda eh kamar yadda na faɗa, mataki na farko shine shin kai da zaka karɓa zaka iya biya?
Menene matakansa? Mm. Na'am.
Na farko kenan. Na biyu, an fi son kar ka ɗauki abin da ake ce consumer loan.
Mm.
Wato wanda zaka je ka sai mota, ka ɗau bashi ka sai mota. Ai kaga an samu matsala.
Mm. Gaskiya.
Ka sai bashi ka sai, ka ɗau bashi ka sai babur, an samu matsala.
In dai ba wai za ka karɓi bashi.
Amma idan ka lissafa, idan ka sai wannan babur ɗin, misali daga gidanka zuwa wajen aiki kana kashe naira 10, amma in ka sai babur ɗin nan zai koma kana kashe naira 2, kana saving naira 8 ɗin zaka iya biyan wannan biyan babur ɗin.
Na'am. Mm. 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 Mm.
Hakika ya dace ka karɓi wannan bashi ɗin. So ma wace buƙata zai biya?
Mm. Mm.
Idan zai kai ga kawo kuɗi, saboda mu ka san mun raba komi gida biyu, wato liability da asset.
Na'am. Na'am.
Shi me liability? Liability shine abin da zai ci kuɗi ba zai dawo da wasu ba.
Eh.
Amma asset shine abin da zai ci kuɗi kuma shi ma daga baya kuma zai amai zai aman wasu.
Zai haifar da kuɗi. Na'am.
Amma duk abin da shi haɗiya kawai yake, to wannan liability ne.
Mm. Mm.
To ka duba, za ka karɓi bashi ne for liability, wato kawai kuɗi su shiga ba za su fito ba?
Mm.
Ko za ka karɓa for asset? To abin da ake cewa mataki na farko, in dai mutum yana son ya zauna lafiya, to ya karɓi bashin da zai iya haifar da arziki, ba bashin kawai da zai maganin matsala magana ta wuce.
Na'am. Yanzu dokta, saboda yanayin lokaci, kafin mu je dandalin fashin baki, abubuwan da ya kamata a ce an kalla, matakan biyan bashi da kuma matakan dawo da su kenan.
Na'am.
Su ya kamata su za a je a mana fashin baki a kansu.
Eh, eh, za mu kalla haka insha Allah.
To muna dawowa. Masu kallo, ku zauna a gaban akwatunan talabijin ɗinku a daidai wannan lokacin, za mu je mu tsahirta. Idan muka kasance tare da dokta wanda zai mana fashin baki a dandalinmu na fashin baki, muna dawowa.
To masu kallo, barka da shigowa dandalin fashin baki. Kuma gashi dokta ya shirya tsaf domin ya yi mana fashin baki akan shi kansa bashi ko kuma abubuwan da ya kamata, abubuwan da ake kallo a shi kansa bashin. Dokta, barkanka da shigowa a karo na biyu.
To masha Allah. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam. To ga ka ga masu kallo.
To masha Allah, za mu duba ila abin da ke ko matakai ko kuma bambanci tsakanin shi wanda yadda mutane suke karɓar bashi. Idan ka ɗauka kamar yadda muka ce za mu mun kasa ra'ayin kala biyu, da waɗanda suke da ƙumbar susa da kuma wanda suke Yawwa.
Ma'ana masu kuɗi da talaka. Na'am.
To za mu kalle shi ta haka.
Na'am.
Yawanci idan ka duba a duk masu karɓar bashi, in dai mutum talaka ne, zan putting more emphasis misali ma'aikacin gwamnati.
Na'am.
Shi ma'aikacin gwamnati kullum, saboda ina faɗa ma talaka, in kana neman babban talaka shine ma'aikacin gwamnati, in dai albashi ne shine babban talaka. Ai ƙwarai, saboda ai ba ki duba a rayuwa ba wanda ya fi cin bashi.
Na'am, kamar yaya kenan?
Yau to ko yaya ina faɗa miki, je wani ma'aikata yanzu kai sanarwa a gidan rediyo ana ba da bashi, ka zo ka duba mutanen da ke wurin wanda suka zo karɓar bashi, za ga yawancin su ma'aikata ne.
Za ka ga ma'aikata ne.
To suna karɓar bashi ne don biyan buƙatar su ta nan take. Biyan buƙatar ko wadda bata wuce ko abinci ba, ko abin hawa, ko abin amfani yau da kullum. So su kaga wannan ɓangaren kenan.
Na'am.
Amma yawanci su mutane wanda suke da ilimi na tattalin arzikin ƙasa, ilimi na suna karɓar bashi ne saboda suna tunanin me za su yi amfani da shi domin ya haifar da wani arziki ɗorarre. Kila ga wata kaddara wadda koya aka ɗan ƙara motsawa, wannan kaddara za ta iya haifar da wasu kuɗaɗe, sai su karɓi bashi sai su sai wannan kaddara. Suna karɓa, to magana ce ta ɗan lokaci kaɗan sai ki To wannan bambanci na farko kenan.
Sai ka ga abin ya fashe. To.
Bambanci na biyu shine shi duk wanda yake wake suna talaka, to ai rashin kuɗin ne ko matsala ta rashin abin da zai biya bukatarsa ba shine babban dalilin sa zai karɓi bashi din. Shi kuma mai arziki, to ai arzikin nasa ne ke determining ma wani irin bashin zai karɓa.
Na'am.
Saboda kamar yadda na faɗa muku, duk wanda ka ga an ba bashi ko a kan unguwa ne, ko a shagon unguwa ne, ko banki, to sai sun zazzage ka sun ga me. So saboda haka sai sun san cewa yawwa,
Wato sai sun san cewa akwai ka'idodin da ya kamata ka cika ka'idodin.
ka cika ka'idar da za su a baka kwanan sukari ko dan ɗauri ya kamata a baka.
To gaskiya ne.
Yawwa.
Na'am.
So kaga su talaka yana karɓa ne saboda a'a, saboda baya da su, baya da shi ne.
biyan buƙata na
Shi wancan kaga biyan bukatarsa kuma saboda baya da shi ne yasa ya karɓa.
Na'am.
Shi kuma mai kuɗi a'a, saboda ai kuɗinsa ne ma isassa ce yasa zai karɓa. Daga ƙarshe shi marar wanda baya da kuɗi, ba ɗan kasuwa ba, wanda bai da ilimi na ba mu na mu'amala da kuɗi.
Kuɗin. Na'am. Na mu'amala da kuɗi. Na'am.
So yana kallon bashi ma janar a matsayin matsala. Matsala ce. So saboda haka sai an shiga ma matsala samma ake fara Tunano shi.
sannan ake zuwa a waiwayi bada bashi.
Saboda haka har ma zaka ji ana ai wani bashi ya masa Katutu.
Katutu. Eh, ko kuma bashi ya masa kanta.
Ya masa kanta.
Wani ma dokta zaka gani idan ya karɓi bashin sai ka ga daga zarar ranar da ya karɓi bashin Bacci ba zai iya ba.
Wallahi bacci ba zai iya ba. Iya yin bacci ba.
Bacci ya yanke masa gaskiya.
Yawa ya kai saboda yana ta tunanin me zai yi da su, me zai yi da su. So amma shi wanda yake da kuɗi yana ganin bashi a matsayin tushe na gina arziki.
Na'am.
Tsani na ya je inda yake da. Akwai wata formula da masu kuɗi suke amfani da ita.
Na'am.
Wai other people's money. OPM. Wato ai da kuɗin wasu ake kuɗi, duk wanda ga kuɗi da arzikin wasu ake yin arziki.
Arzikin wani yake.
So duk wanda yake tunanin shi kadai zai tara, wai sai ya tara ya tara, kana je inda zai je ba zai je ba. So saboda haka da kuɗin jama'a, da kuɗin al'umma, da kuɗin abu.
Tabbas haka ne. Na'am.
To duk wanda ya san yadda zai, kamar ni ina hurɗa da ke, ina san yadda zan amfani da kuɗin aljihunki na gina arziki na.
Gina wani. Na'am.
So nawan suna nan kuma sai na riƙa amfani da naki ina ginawa. So kin ga guda biyu nake ganawa ga naki.
Ga kuma na ga na wani.
To lokacin da zan gama ne ni za ke kanki zaki riƙa zuwa kina cewa to ya kamata in dan baki wani abu.
To dakta, gashi a lokaci ya mana halinsa, kuma gaskiya ni kaina ina je ina amfana irin wannan bayanan da kake mana da ma kuma wanda suke zaune a gida kuma akan akwatunan talabijin ɗinku suke kallon mu a daidai wannan lokaci. Sai wani makon Allah ya kai mu.
Masha Allah.
Dokta, muna godiya da aran lokacinka.
To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum assalam. Masu kallo, duka duka abin da ya sauka kenan a cikin shirin Kuɗi ke Magana na wannan lokaci, da fatan kuna amfana da irin abubuwan da muke kawo muku. Waɗanda suke son su karɓi bashi ko kuma waɗanda ma suka karɓi bashi, kun ji irin bayanan da dokta ya mana a daidai wannan lokaci. To da wannan za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka da
Mu da dawowa daga Kuɗi Ke Magana. Kin ga maudu'in nan an saba tattauna. Yanzu loan ya zama, in dai har kai ɗan kasuwa ne ko kuma akwai wani abu da kake yi wanda yake janyo maka kuɗi, kana matuƙar buƙatar loan ɗin nan.
Loan ɗin nan.
Saboda maybe kana so maybe ka tsallaka zuwa ga wani stage gaba da stage ɗin da kake.
Kana so kai taking wani step ɗin.
Yawwa.
Dole sai kana buƙatan income ɗin da yafi naka.
Kana buƙatar wannan Yawwa, kuma maybe baka da shi, amma kuma ka riga ka yi wannan tunanin cewa idan na samu wannan kuɗin kaza, kuɗin nan zan iya nan da shekara ɗaya zan iya mai da su in biya su, sannan kuma in ci riba da sauransu.
Kaga ka ya ninka.
Kwarai.
Ka samu ka cire ka biya, sannan ka samu naka riban a ciki.
Su ƙwarai da kinga ita inda misali irin su BOI suke shigowa kenan, irin su Bank of Industry, wanda dama an ƙirƙire su ne domin idan yanzu ke yanzu nan kina so kina zuwa kika dan ba da abubuwan da ake ba da kika rubuta Ba wanda inda kina business misali kika bi due process da sauransu, za ki iya zuwa za a tallafa miki, saboda irin wa'annan an yi su ne.
Ni wa zai bani bashi? Mu tsallaka shirin Faɗi Ra'ayinka.
Mutane da dama na ta murna cewa darajar dala ta karye, sai dai a ɗaya hannun har yanzu farashin kayayyakin masarufi suna nan a yadda suke, in ma ba hauhawa suke ba. To kowane dalili ne ake fuskantar irin wannan kalubalen duk da cewa ana samun sauƙi a wannan fannin? Za mu tattauna da 'yan kasuwan mu ji ainihin abin da ake faruwa. Sai ku biyo ni.
A maganar dala da bata shafi amfanin gona, wake, masara, gero, alkama ba, dawa. Wannan dala bata shafe ta ba. Bata shafe ta ba. Abin da ta shafa soɓo gashi. A riɗi akwai wani wake da ake cewa waken gwari, su ta shafa. Ƙasa suke. Domin aƙalla ba ƙasar ba wannan suke da wannan kayan. Yanzu wannan soɓo na bayana gabaki ɗaya ba mai siya yanzu, saboda dalar da ta yi ƙas kasuwar ta tsaya cak.
Kasuwar ta tsaya.
Eh, ana neman a siyar ma ya ƙi siyuwa. Gashi a bayana. Waken gwari aƙalla ba ƙasar ba wani wake da ake ce masa waken gwari. Shi wannan aƙalla ba ƙasar ba duk buhu ana faɗuwa wajen 40,000 ma. Eh, haka ya yi ƙasa. Sai da kasance shi ma ba masu siyan nasa.
To kowane dalili
Riɗi aƙalla ba ƙasar ba a kilo ya rage wajen ₦1,000.
To, abin da zan iya cewa shi wake akwai wanda ake kawa daga ɓangaren Nijar. To kin san wani ba dala ba ne, sefa ne. To sefa kuma bai zama lalle ya karye ba, tunda masu kawowa ba da dala suke amfani ba, da sefa suke amfani. Don kwanan nan ma waken ya ɗan rage, sefa ya zo ya ƙara hawa, ya kai wajen 2,000 da naira 50. Yanzu presently abin da suke siyarwa yau Litinin ko yau Litinin 2,000 da naira 50 suke siyarwa 'yan canjin sefa. To akwai wake daban-daban ne, akwai farin wake namu na nan na gida, akwai kuma wanda yake zuwa daga ƙetare da ake kiran shi oloka, wani baƙin wake duk da ba kowa ba ne ya san shi, sai waɗanda suke mu'amala da shi. Kuma ƙarasawa kayan ya rage da aka ce dala ya rage, amma bai zama lallai ya rage a kasuwa ba, tunda za ka biya kuɗin transport zuwa kasuwan ƙauye, za ka biya kuɗin transport na kawo kaya, ga kuɗin aikace-aikace na leburori, za ka siya empty ledoji. Duka wannan abu yana daga cikin abin da ya sa kayan bai wani rage can sosai ba.
Ba mun ki ba ne hajiya, kayan da muke da shi yanzu a ƙar galibin duk kayan mu duk mai tsada ne. Ba mu tafi kasuwar ƙauye mun je mun siyo wannan kayan dan mu zo mu karya mu sai da shi akan wannan farashin ba. Amma yanzu dole mun riga mun ɗauki kaddara da inda kayan yake ciki a kasuwa. Wani farashin kayan an faɗa an ce kaya ya karya cikin kasuwa, ka zo ba ka same haka ba, saboda mun ba mu je kasuwar ƙauye mun je mun siyo wannan mai ɗan arha ba. Amma a yanzu duk kayan da muke da shi yanzu mai tsada ne, muna rage farashin sa mu sayar da shi akan farashin baya. Tunda a baya muna sayar da shinkafa kusan naira 3,600, yanzu ba mu so mai arha ba, amma mun zo muna sayar ta 3,200, 3,100, saboda mu samu ma sauƙin da ya bayyana. Kaman wake zuwa wake muna samun sa lokacin muna sai da 3,000, 3,000 ba 200. Yanzu dole sauƙi ya zo, muna sai da wake naira 2,800, 2,700. Kamar masara muna sai da ta naira 1,600 a da, yanzu sauƙi ya zo muna sai da ta naira 1,500, 1,550.
Da sanadiyar da mun siyo kaya mai sauƙi a daji mun kawo shi, za mu iya sai da kayan mu kasa da wannan farashin. Amma yanzu mu dajin mun je mun siyo kayan ba. Kuma kowa yawa, kuma kowa yana zuwa yana magana kaya ya kare, ya kare, ya kare. Mun yadda ya kare, amma mun koma daji, ba mu je daji mun je mun siyo kaya mai arha ba. Duk wanda ga kasuwar Duwano da kaya, kayansa mai tsada ne, sai dai ya asara kawai ya sayar.
Akwai hanyoyi da dama wanda ya kamata a ce gwamnati ta mai da hankali a kai don nema wa ƙasar da kuma mutanen ƙasar makoma. Wanda in kika duba ƙasashe na duniya, wannan ba matsala ba ce ba a wajensu. Kamar India, China, in kika duba population ɗinsu ya lullunka na Najeriya kusan ina jin ba ma a ce su wajen kusan in ce wajen 50% haka. So amma sun iya managing hardship ɗin da aka samu da wannan hyperinflations na hanyoyin da ya kamata su ɗauka ɗin. Wanda da gwamnatinmu sun yi ƙoƙarin, sun yi yunƙurin duba da yanayin abubuwan da waɗannan ƙasashe na cigaba wanda suka ci gaba suka ɗauka ɗin, da ba a kai yadda ake ciki ba.
To, duba ga lamari na rayuwa kuma kin san shi Bahaushe yakan cewa kasuwa a kai miki dole. Shi kasuwa za ka je wani lokaci sai abin da ya danganta da demand da ka samu a kasuwan ƙauye. Shi kasuwan lokaci shi yake yanke hukunci. To, a wani lokaci da ake fi samun wani hukuncin sai dai in kaya ya koma ga masu store. Tunda yanzu kin ga in muka zo fage na shinkafa, yanzu ana nan ana girbin shinkafar rani. To amma a lokacin da wani ɗan kasuwa yake da iko sai lokacin da aka gama kaya ya bar hannun mai gona. To wannan shi ne. Amma shi kasuwan lokaci shi yake ma kanshi alƙalanci. Mu kuma masu siya kin ga dole kenan yanda muka siya haka za ka zo ka duba, wani lokacin ma faɗuwa za a yi. Dala akwai sigar da za ta shafe mu. Kin ga yanzu kamar mu misali mukan siya shinkafa faɗi mu je mu kai a yi parboiling. Ina da labarin kuɗin da aka ƙara na power energy. Yanzu kin ga da kamar mun san mun samu ƙarin kusan 500 zuwa 700 sakamakon duk buhu, sakamakon ƙarin da aka yi na NEPA. Although ba yi implementing ɗin shi ba, amma yanzu sun turo mana na ƙari. Kamar maganar motan da zai ɗauko ma kaya daga ƙauye, gas yake sha. Motan da za ka hau ka tafi ƙauyen shi ma matsalan ne. Lebura da za ka biya, ya duba lebura yanzu yakan zai ci abinci naira 500, sakamakon da 200 zai ci abinci, zai yi lissafi. Kin ga da za ka je ƙauye ka biya kuɗin dako naira 70. Yanzu a ƙasan Benue ma akwai gunda sai ka biya 300 za a taɓa ma buhu.
To shi faɗuwar dala da kuma tsadar kayayyaki ko na gona, na abinci ko na harkokin yau da gobe, abubuwa ne kamar guda uku wanda ina ganin su ne dalilai. Na farko, 'yan kasuwan nan sun riga sun siyo kayayyaki mai yawa, sun yi stocking yayin da dalar take da tsada. So yanzu cewa an rage farashinta zai wahala a ce kuma za su sake rage farashin su sai da shi akan new rate din. Tun sun riga sun siyo, dole sai sun yi making up abubuwan su. To kaga abun zai ɗauki time, kuma dama it's a gradual process, ba wai abu ne wanda kawai da an ce an rage dala kawai automatically kaya za su sauka kamar yadda mutane suke kallo. Gaskiya ba haka ba ne. Shi kuma wajejen kayan abinci na manoma ne. Manoman nan su ma sun sai kayan aikin gonan nan, fertilizer ne, labor ne, duk abubuwan input da ake buƙata a yi producing. Kuma a wannan abubuwan masu kuɗaɗe da mai tsada haka suka saya. Don haka wannan shi raising din prices din kayan abincin suke tafi. So duk da haka, duk da dala ta faɗi, already sun riga sun yi producing a cikin tsadan nan, dole sai wannan ya ƙare, maybe sun sauko ƙasa sai kuma a ga wannan canjin. Kamar na faɗa dama is a gradual process, ba kawai a lokaci ɗaya zai tafi ba. Sannan abin da yake da muhimmanci yanzu, stability na foreign exchange din shi ma issue ne number two. Bayan wannan, har yanzu naira, dala ɗin is not stable. Yanzu kina faɗa Jiya 950, yau 200. To wannan yana saka fear a wurin ɗan kasuwa. Kina sayar da arhan nan kuwa? Kada bayan na sayar fa in na koma saya kuma a ce dala ta tashi. Shi kuma mai saya ana cewa dala ta yi falling, za su yi rushing ne zuwa kasuwa thinking that prices ɗin nan sun yi ƙasa. To wannan kuma yana zama cewa demand ɗin kayayyakin tana iya zama again higher than supply ɗin da ake da shi na sayarwa. Wannan ma shi kansa ko ba wani abu zai iya ƙara farashin ya tafi sama. Sannan abu na uku, akwai selfishness, son zuciya na 'yan kasuwan nan. Har yanzu ana kasuwanci 1 million for 1 million, especially na China. Ma'ana idan ka sayo kaya 1 million naira, za ka sami ribar 1 million. Har yanzu a misali saboda daɗin business ɗin suna kiransa 1 million for 1 million. So idan da adalci, duk da ka siyo da tsadar, you are making 1 million, da an rage yanzu you can still cut ka samu ribar 500 ko 600 is still again. To amma saboda selfishness da sauransu za su ce sai sun maximizing wannan abun, sun siyo da tsada, they have to sell it da tsada.
Kun ji dalilai da ya sa har yanzu farashin kayayyakin masarufi ba sa saukowa kamar yadda dala yake saukowa. Zainab Baba Aliyu, Arewa 24.
To madalla, sannunki da ƙoƙari Zainab Baba Aliyu, inda har kullum ra'ayoyin jama'a sai in ce su ne sama da komai saboda samun gyara na rayuwa.
Da kowa, ƙwarai da gaske. Maryam, a ra'ayinki shin ya kamata a ce ɗan kasuwa ya karɓi loan ɗin gwamnati ko ya tsaya sai ya samu nashi da kanshi?
A ya karɓi loan ɗin gwamnati. Gwamnati ai gida ce.
Idan ya kasa biya ba?
Ai kai da kai da kaya duk mallakan wuya ne.
Kin san problem ɗin na akwai mutanen wanda sukan jama wasu su kasa samun wannan loan ɗin.
Ƙwarai.
Akwai abubuwan da suka faru da dama misali a baya wanda mun ji labarai da yawa. Akwai wanda a wannan under Bank of Industry na an ba su wannan loans ɗin ta wani fanni na daban wanda ba zan faɗa ba. Amma yau da gobe da suka kasa biya, ba su biya ba, a the end dai kawai sun san mutanen mu wasu suna da wannan mentality na yawa, ba 'yan kasuwa ba ne wa'annan.
Yawanci kuma ba 'yan kasuwan ba ne ba.
Misali suna da wannan mentality ai kuɗin gwamnati ne, so namu ne, national cake ne da sauransu.
Tabbas.
So irin wannan abin da ya faru da aka ba su wannan loan suka kasa biya, hakan sai ya ja duk wani wanda ya zo neman loan ta wannan fannin arewacin Najeriya an yi canceling, ba a bashi.
To kaga an samu matsala.
Kin ga problem ɗin kenan. So ba ma karɓar loan ɗin ba, idan an baka loan ɗin, ta ya za ka tafiyar da shi ka yi abin da ya dace saboda ka yi ka amfani kanka, ka mayar da abin, sannan ka amfani 'yan baya?
Ni zan iya cewa wannan problem ɗin to daga wajen ba da loan ɗin ne. In loan ɗin nan na 'yan kasuwa ne kawai, to a samu tabbacin kana kasuwanci, wani irin kasuwanci kake, ya income ɗinka yake, ka gane, ya yanayin kasuwanci naka kafin a ɗauka a baka.
Ai kamar yanzu misali yadda Bank of Industry suka ɗan canza tsarin, idan kika je yanzu misali kika ce kin je neman loan, yawanci sai ma an ga ina ne kike, ina shop ɗinki yake first of all, saboda kin ga duk wannan abubuwa ne yanzu misali wanda suke yin e-commerce ɗin can, wanda bai da shago kuma yana da burin ya samu wannan loan ɗin, kin ga an ja mai, saboda za a ce sai an je an ga inda kake shop ɗinka misali, ko kuma an ga wasu abubuwanka.
Tabbas shi ya kamata. No, amma ya kamata sai a yi creating na mutane irin a wannan category ɗin.
Da yawanci za ki ga it's open for everybody, amma yau da gobe saboda wasu da suke shiga abin suke bata abin, sai zama da yanzu wai yawanci sai an saka, sai an ce an ga inda kake da sauransu, office ɗinka da waye da waye. Kin ga haka ai yayi affecting wanda suke ɗan ƙananan kasuwanci.
Gaskiya an yi affecting sauran.
Sai hankali.
Allah ya sa dai mu dace.
Amin ya rabbi. Masu kallo, a daidai wannan gaba za mu nan da tabarmar shirin mu na wannan rana. Da fatan ku ji daɗin kasancewa tare da mu, kuma da fatan bakin da muka tattauna da su sun amfane mu da ku baki ɗaya. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu, ku ci gaba da kasancewa da shirin Arewa, tashan Arewa 24 da kuma manhajar Arewa 24 on demand. A daidai wannan gaba ni da abokin aiki na Maryam muke ce muku
Masu kallo, a huta lafiya.